Kallon mu a daidai wannan lokaci, muna tare ne da babban sakatare, ko kuma mu ce mukaddashin babban sakatare a fadar gwamnatin jihar Kebbi, wanda za mu tattauna da shi game da nasarori daban-daban da kuma ci gaba daban-daban da suka samu tun lokacin da gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris, ya karɓi ragamar jagorancin jihar Kebbi. A inda aka fito fadar gwamnati ma, al'umma suna ganin cewa an batta a sahun baya, amma yanzu da dukkan alamu ana ganin cewa yanzu kan tafiya ta sauya. Amma Hausa na cewa waƙa da bakin mai ita ta fi daɗi. Shine muka yi tattaki domin mu ji ƙarin bayani daga muƙaddashin babban sakatare a fadar gwamnatin jiha, wanda za ku ji cikakken sunansa.
Cikakken sunana Ibrahim Saraki. Daga lokacin da mai girma gwamna Dr. Nasiru Comrade Kauran Gwandu ya shigo a fadar gwamnati, ko kuma ya shigo ya karɓi mulki, a nasarorin da muka samu suna da yawa, waɗanda a da mu ma'aikatan gwamnati kama a ce tsaron mu riƙe take, amma yanzu an samu sakuwa da mun samu free hand, muna zartar da ayyukanmu ba tare da tsangwama ba, ba tare da kuma damuwa ba. So wannan ita ce babban nasara ga kowane irin ma'aikaci, ya samu free hand na abin gan tafiyar da aikin shi. Shine ake ce ma job satisfaction a turanci. So gaskiya shina cikin abin da an damuwanmu, kuma ya kasance yanzu da yake comrade ko can fafutukar da shi kai a rayuwa shine jama'a su samu abin ga job satisfaction da walwala ga al'amuran a gudanar da gwamnati. So gaskiya alhamdulillahi mun kai at great height, abin ga mi bature ke cewa, mun kai ga wani mataki wanda kowa yanzu ya mai da hankali kuma ya samu wannan job satisfaction, kuma aikinmu yanzu yana gudana babu ta wata tsangwama kuma a cikin jin daɗi. Eto ka gani cikin sauyi da an ka samu, kamar kaga shi ita kan harkar rayuwa game da aiki, kamar yadda na gaya ma cewa mun samu nasarori daban-daban. A da in ka shigo huskar Government House na Birnin Kebbi, ba sai an gaya ma cewa mun zama ga mana gari, ba ka iya dai cewa ga Government House ma ka shigo abin ga. So yanzu in ka duba da zakuwa shi ya yi ma wannan huskar fire brigade approach, ya yi fire brigade ɗin aikin. So yanzu gashi nan kaga ana yi, an sauya huskar tun ma ba ƙari ba, ba sai an gaya ma ka iso Government House ba. Da shigowa duk cikin jihar Kebbi, da ka shigo nan ka san na a Government House, don babu wata huska wadda irinta. Nasara ta biyu da muka samu, a welfare package ɗinmu ya ƙara inganta shi.
Wato walwala ta ma'aikata.
Walwala ta ma'aikata wadda ta danganci kila irin allowances, kila can da zaka iske dan abin da aka basuwa bisa ga kila yanayin economy ko wata biyu da bai kai kawo ba. So amma a halin yanzu duk wani ma'aikaci da ka aiki tare da Dr. Comrade Nasiru Idris yana da gamsuwa ga irin yadda an ka tanadi welfare te. Kuma wanda yake kaga wannan abin ya ƙara ba ma'aikatanmu courage, sun yi doubling effort ɗinsu. Da sai mun yi neman ina wani, ina wani. To yanzu ga ma su suka zuwa su zauna. Da ma'aikacin mu dai kaga akwai issues, amma dai yanzu in ma'aikata sun ka zo, za su zo front. In sun ka zo kuma za su tashi. Wani lokaci ba su ma ko sun tashi saboda welfare ɗin da suka gani cewa za su samu in sun tsaya. So kaga despite wanga official abin ga da ya canza musu welfare package nasu, so kaga kuma akwai kuma additional encouragement. So kaji Na wata nasara ɗaya. Sannan kuma a can da clinic ɗinmu, idan za ka iya lura, clinic ɗinmu a da irin dai kamar irin health care centers take, saboda to kaga ya zama a transit kan na zuwa asibiti. So yanzu ya yi improving standard, saboda improvement na standard ɗin da ya yi na materials inda za a gudanar da ta yi asibiti, kamar magunguna, wanda yake kaga da magungunan da are now free ga kowane ma'aikaci, treatment din free ga kowane ma'aikaci, wanda ya fara ma ba ya fara ba, daga family, immediate family nashi, har zuwa lebaran da ka cikin government house da nashi family. Ya ba da dama kuma ya ba da magani isasshe wanda za a iya treating din ma'aikaci. So yanzu mu muna da ganin cewa nan gaba kaɗan, bisa ga ƙoƙarin da yake yi, za mu iya competing da ko general hospitals, wanda yake kaga maganin da muke da muna iya competing da general hospitals. So kuma abin da ya bamu mun ka sai magunguna, gaskiya ba mu lacking wani abu da muka tunani in ba special case ba. Amma duk abin da za a iya treating din ma'aikaci na lahiyar shi da iyali ne, to gaskiya ba mu da matsala da shi. Muna da likitocin da muke aiki da su, muna da nurse, kuma muna har da laboratory test muna yi a cikin asibitinmu. So kaga mu babu wani abu da za mu iya cewa bisa ga yanayin wannan tafiya illa mu yi ma mai girma gwamna godiya ga irin ƙoƙarin da yake ma'aikata, kuma ma'aikata suna godiya bisa ga wannan al'amarin. Godiyar da kuma suka nuna, yanzu gashi nan mun tashi tsaye ana tsaftace muhalli ko da yaushe. Su wannan tsaftace muhalli da ake yi ya nuna ma'aikaci ya ji daɗi, zuwa cikin lokaci ya nuna ma'aikaci ya ji daɗi. So kaga duk abin da za ka yi bisa ga yadda ya fara da gida ya fara. So mu da mu ya fara gaskiya, kaga sai da ya fara tunanin yadda zai sanitizing environment ɗinmu. So kuma gashi na mutane sun gani ga gine-gine, sannan ba mu da wata yunwa wadda muka tunanin cewa yau ko don matsala ba ka iya tashi ka zo wurin aiki da sauransu. So cikin godiyar da muke yi gare shi na providing ɗin waɗannan abubuwa don ya kasance mun ji daɗin tahiyar da ayyukanmu. A zan yi kira kwarai ga ma'aikata, saboda da shi mai girma gwamna ya tashi ya yi mana wata hikima babba wadda duk tsarin zamantakewar mu nan a cikin gidan gwamnati, ko da manyan da zan fara daga ran daga nau mukamin na zama mukaddashin mai rikon kwarya na zama mai rikon kwarya na wannan babban sakatare na gidan gwamna. A can da inda an ka fito, idan ka iske babban sakatare lokacin ritaya ta ya zo, za ka iske wani na ya zo ya shigo. Amma mu yanzu ya ɗauke mu da muhimmanci da daraja, sai ya fara karrama mu da cewa ai duk wanda Allah senior director yana ya yi succeeding ɗin wanda kenan ya riƙon ƙwarya. So kaga ya gwada ma ma'aikatan government house yana tare da su. So su komi za su complimenting gare shi na jin wannan jin daɗin da al'amarin da ya yi, da su tashi tsaye su zo a kan kari su yi aiki, su gudanar da aikinsu kuma cikin hikima ba tare da matsaloli ba, su koma wannan su tabbatar da kuma cewa su yi making environment clean kamar da ke don ina gama duk mai kazanta bai iya zama da His Excellency, saboda mutum na mai tsafta bai son kazanta. Kuma mu waɗanda da suke da wannan aƙida yanzu duk sun canza. Da ka shigo ko ga mutanen mu yanzu kana ganin cewa kazanta kan babu. So kaga ya kyautata ma tsarin rayuwarmu. Sannan cikin haka nan rayuwa don ta inganta ta yi kyau, mutane sun gani cewa abin gada adda wuya a samu magani a asibiti don hukun lahiya, don sai da lahiya duk waɗanda abubuwa ke faruwa. Mai girma gwamna ya ba da kuɗi ya ce a so magunguna don mutane su sha, kuma free magungunan ga suke kuma ga ma'aikatanmu da 'yan uwansu. So saboda haka mu duk mun zama HS family. So kowa Idan ɗan uwanka, matarka ko ɗanka ko babanka ko innaka to that level bai lahiya, to malmakin ka je public hospital. To gaskiya gwamna ya yi mana tanadi nan, ba mu da wannan matsala kuma yanzu. Saboda haka mu gwada mai wannan mun ji daɗi shi na mu kula da aikinmu, mu kula da tsaftanmu kamar yadda yake buƙata.
Kuma wani tabbaci kuma za ku baiwa gwamna na cewa lallai za ku baiwa mara kunya?
Eh, to gaskiya za mu tabbacin da za mu bai shi na duk shugabanci sai an samu good precedence, sai an samu jagoranci na ƙwarai na gaba. To na gaba shi na zai gwadi don ya zama abin misali. So gaskiya ina gwada ma za mu ina gaya maka ni a nau matsayi da kuma duk wanda zai iya kwaikwayo da ni, insha Allahu zai yi ƙoƙari ya kasance bai zama mai hazaƙa. Kuma ina tabbata ma za mu yi ensuring komi na tsari na gwamnati wanda ake nema ba a samu matsala a gare mu ba, particularly ma'aikatan government house. Duk abin da za mu nuna da na administrative work da wasu physical abubuwa da duk da moral ɗinmu da komi, to mun zama abin kwaikwayo ga waɗansu su gani su yi kwaikwayo. So wannan ina ganin zai sa ba ma government house ɗaya ba, duk jihar Kebbi za ta zama abin kwaikwayo ga Najeriya gaba ɗaya.
Babban jami'i mai kula da lamuran kiwon lafiya a fadar gwamnatin jihar Kebbi ya ƙara mana haske dangane da kalaman da muƙaddashin babban sakatare fadar gwamnatin jihar Kebbi ya yi kan abin da ya shafi sha'anin kiwon lafiya. Ga kuma yadda tattaunawa tamu ta kasance da shi.
Sunana dai Abubakar Sadiq Ɗakin Gari, Chief Nursing Officer in charge na Government House Clinic. Eh, gaskiya bayanan da ake ji na ci gaban da aka cewa an yi, ba wai cewa ba ne, tabbas an yi, ya tabbata don mun gani. Kana shigowa clinic ɗin ga ka gani, don ga kwalayen magani nan ko ina an kawo saboda inganta lahiya. Ka san mai girma Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwamnan jihar Kebbi, yana kula da ko kuma yana son ya ga ya inganta rayuwar al'umma. So bisa ga haka nan ne duka duka bukatocinmu na magunguna ga suna an kawo saboda kula da shi ɗin, iyalin shi, ma'aikatan government house da kuma iyalansu. Ba mu da babu wasu ka'idodi. Ai ka san kamar yadda na ce ma, shi mai gidanmu da Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwamnan Kebbi, action gwamna ne, babu ruwa ko yaushe ko yaushe, ko da rana ko da dare, ko wani lokaci uzuri ya zo ba kana iya zuwa clinic. Jami'an mutanen mu na nan kuma ana kula da kai.
In na fahimce ka, yadda ake korafi inda aka hito na ƙarancin magani ko kuma ma wani magani sai a ciki da paracetamol ɗaya na aka samu, yanzu kila har na dai wasu irin dai yan wasu magunguna haka ana iya samu.
Malam Yazidu, da kanka ka duba ka gani, duka duroyi duba ka gani, ga kwalaye can ko ina, akwai wasu can babu gurgudu magunguna, babu wanda ba a kawo ba. Sannan duka an kawo shi ne kamar yadda na yi ma bayani harko na shi mai girma gwamna da kai ne, iyalin shi, ma'aikatan government house da kuma iyalansu, don su ne. Sannan kyauta aka ba kowa.
Dama shi a tambaya ta ta gaba, wasu suna tunanin kila kamar wata ta zama kila ɗakin shan magani amma wanda sai an ɗan biya kuɗi ko da
Ina, ba haka ba ne, ba dai gwamnatin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ba ne. Kamar yadda muke bayani koyaushe, muna tare da su, kamar misali lebarori, muna tare da shugabansu da sauransu, muna faɗa musu da cewa yanzu magani muna da isassun magunguna clinic, su kiyaye. In mutum ya dan ji wata damuwa ko wani abu haka kaɗan, yana iya zo clinic, magani akwai shi kuma kyauta aka ba su. Sannan don shi yake
da masu ƙarya kila suna don su kaɗar da shi wani gefe ne kila sai
To kai malam Yazidu, miya umarnin karatun da muka yi kenan. Ai in ka zo gurgudo bisa ga bayanin da kai muna, akwai abubuwan da muke observing ai.
Tuma da masu kallon mu, kun je da tattaunawa mu ta kasance da mukaddashin babban sakatare a fadar gwamnatin jihar Kebbi, wanda ya mana bayani dalla-dalla kai da irin nasarori da kuma ci gaban da suka samu tun lokacin da mai girma gwamnan jihar Kebbi, wato Comrade Dr. Nasiru Idris, ya karɓi ragamar jagorancin jiha. Da fatar Allah ya sa haƙa ta cimma ruwa kuma ya yi da nufi. Sunana Muhammad Yazid Umar, tare da sauran abokan aiki da muka kawo muku wannan shirin, muke cewa mun bar ku lafiya. Assalamu alaikum.